فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا حصول الختام بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ بكل انتظام. فنلت سرورا وسعدا حبورا وأنسا بحفظ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na ranar Litinin, wanda shi ne yammacin 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, wanda ya dace da lissafin 19 ga watan, lissafin 10 ga watan Afrilu, shekarar miladiya ta 2023. A wannan masallaci namu na wato Masjidul Umar ibn Khattab da aka fi sani da suna Dandali da ke nan cikin wannan Zaria a Nigeria, inda muke gabatar da tafsiri na watan azumin Ramadana mai albarka. Wannan shine darasi na 19 insha Allah cikin jerin darussa daga tafsirin Suratul Qasas. Za mu ci gaba daga inda muka kwana, wanda a yau insha Allah Alarama zai karanta mana daga faɗin Allah: wa ma kunta bi janibil gharbi id qadayna ila Musa al-amra, aya ta 44. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وما كنت بجانب الغربي إذ قضينا إلى موسى الأمر وما كنت من الشاهدين. ولكننا أنشأنا قرونا فتطاول عليهم العمر وما كنت ثاويا في أهل مدين تتلو عليهم آياتنا ولكننا كنا مرسلين. وما كنت بجانب الطور إذ نادينا ولكن رحمة من ربك لتنذر قوما ما أتاهم من نذير من قبلك لعلهم يتذكرون. ولولا أن تصيبهم مصيبة بما قدمت أيديهم فيقولوا ربنا لولا أرسلت إلينا رسولا فنتبع آياتك ونكون من المؤمنين.
Na'am, jazakumullahu khairan. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa ma kunta bi janibil gharbi, kuma baka kasance a gabar yammacin ba, in qadaina ila Musa al'amra, a lokacin da muka aiko Annabi Musa da al'amarin annabta, wa ma kunta min ash-shahidina, baka daga cikin wanda suke shaida akan haka. Walakinna, sai dai mu, an sha'ana qurunan, mun halicci wasu zamummuna masu yawa, fatatawala alaihimul umr, sai lokaci yayi tsayi da su. Wa ma kunta thawiyan, Ahli Madiyana. Haka nan kuma baka kasance mazaunin garin Madiyana ba, tatlu alaihim ayatina, ka kasance kana karanta musu ayoyinmu, walakinna, sai dai mu, kunna, mun kasance, mursilina, mu muke aiko da annabawa. Wa ma kunta bi janibil turi, har ila yau baka kasance a gefen wato wannan dutse ba, idna daina, yayin da muka kiraya, walakin rahmatan min rabbika, sai dai rahama ce daga Ubangijinka, litundira qauman, dan kai gargaɗi ga wasu mutane, ma atahum min nadhirin min qablika, wanda wani mai gargaɗi bai zo a cikinsu ba gabaninka, la'allahum yatadhakkarun, dan su wa'azantu. Walaula an tusibahum musibatu, da dai ba dan kada wani musiba ta same su ba, bima qaddamat aydihim, sakamakon abin da hannaye suka aikata. Fa yaqulu, hasu suna cewa, rabbana, ya Ubangijinmu, laula arsalta ilaina rasula, me zai hana ka aiko mana manzo, fa nattabi'a ayatika, sai mu bi ayoyinka, wa nakuna minal mu'minina, mu zama daga cikin mu'minai. Waɗannan ayoyin daga aya ta 44 zuwa da 7 ci gaba ne da wato ta'alikin da Allah madaukakin sarki yake yi bayan kissar da ta gabata ta haihuwa da reno da ƙaura Annabi Musa da aurensa da dawowarsa da maganar shi da Allah madaukakin sarki da wa'azinsa a fadar Fir'auna da kafircewar Fir'auna da halakawa da Allah ya wa Fir'auna. Sai Allah yake mana ta'aliki wanda ya shafi gargaɗi akan wato kar mu bi irin tafarkin su Fir'auna da Hamana da azzalimai, jan kunne akan cewa mu ɗauki izina daga abin da ya faru da su. Sannan sai kuma kwatance tsakanin yanayin manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama da yanayin manzancin Annabi Musa alaihi salam. Wannan shine abin da ake magana a yanzu a nan. Da shi da Allah yake cewa ma kunta bi janibil gharbi, ai kai baka kasance a gefen yammacin ba, wato bi janibi gharbayil jabal, ya kai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da Allah ya kirayi Musa yayi magana da shi, ai baka wurin, haka wurin ko ma kunta bi janibin gharbi, kamar yadda Allah yake cewa ma kunta ladaihim idh yulquna aqlamahum ayyuhum yakfulu Maryama wa ma kunta ladaihim idh yahtasimun. Baka wajen sa'ad da ake rigima, ana takara, ana ƙuri'a waye zai riƙe a Maryamu a cikin almajiran Annabi Zakariya. Haka kuma da Allah yake cewa tilka min anba'il ghaibi nuhiha ilayka ma kunta ta'lamuha anta wala qaumuka min qabli hadha. Allah ya ce waɗannan labaran mutanen da ne da muke labarta maka su kafin wannan wahayin, da kai da mutanen garin ku ba ku san wannan ba, wanda ke cikin suratul Hud. Allah ya ce fasbir innal aqibata lil muttaqina. Haka nan a cikin kisa Annabi Yusuf alaihi salam da Allah ya gama ba Annabi labari, sai yake cewa zalika min anba'il ghaibi nuhihi ilayka wama kunta ladayhim id ajma'u amrahum wa hum yamkurun. Wannan labarin na gaibu ne, baka san shi ba, kuma baka wajen sanda ake shawarwarin cewa a kashe Yusuf, baka wajen. To ya aka yi ka iya ba da labarin? Ka iya ba da labarin ne saboda kai annabi ne na gaskiya. Shine ma'anar amsa. Duk wani da yake shakka annabtarka, mutanen Makka da sauran kafiran da suke kewaye da su da Yahudawan da ke Madina, wanda tun mutanen Makka, tun Annabi bai koma Madina ba, waɗannan Yahudawa suke ziga kafiran Makka su ce ku tambaye shi kaza, ku ce mai kaza, inda gaske ne shi annabi ne, ku ce mai kaza, zai gaya muku kaza. Shi da Allah yake ba su irin wannan amsoshin cewa to ai baka taɓa fita daga garin nan ba, wani bai taɓa koya maka ba, kuma baka nan aka yi, yaya ake kake ba da labarin, kuma labarin haka yake a tarihance, babu ƙarya, babu abin da yasa kake ba da wannan labarin sai dan kai annabin Allah ne, wahayi ne na Allah. Nan da ya ce bijanibil gharbi, shine abin da ake ce ma a larabci idafatul mawsuf ila sifa, idafatul mawsuf ila sifa.
Asali a gama garin Larabci ya kamata ya zama ne bil janibi da alif da lam. Irin shi ne kamar haqqul yaqini da ake cewa, da kuma zalika dinul haqq. Maimakon a dinul qayyima ne, zalika dinul qayyima, maimakon a ce addinul qayyima. To akwai saɓani na malaman nahwu game da shi, ba za mu shige shi ba. Abinda ya dame ma'ana shine faɗin Allah, wa ma kunta bi janibil gharbi id auhayna ila Musa al-amr, ko id qadaina ila Musa al-amr, baka wajen sa'ad da muka zartar da wannan al'amari zuwa ga Annabi Musa. Qadaina ila Musa al-amra bi ma'ana muka hukunta annabtarsa ko muka bashi alƙawarin riƙe a annabtar da muka ba su. Sai Allah ya ce ma kunta min ash-shahidi, kuma baka cikin wanda suka shaida faruwan wannan abu. Kawai Allah ya zaɓe ka ne, ya maka wahayi, ya baka waɗannan labaran don su zama izina da hujja, amma baka wajen. Ma kunta min ash-shahidi. Wasu kuma suka ce ash-shahidina a nan ana nufin baka ɗaya daga cikin mutanen nan 70 waɗanda Annabi Musa ya zaɓe su za a tafi ganawa da Allah. Da Allah yake cewa waqtara Musa qaumahu 70 rajulan limiqatina. Annabi Musa ya zaɓi mutane 70 a cikin al'ummarsa Banu Isra'ila za su je a gana da Allah a gabansu. Me yasa? Saboda Banu Isra'ila taurin kai irin nasu da rashin ladabi, bayan fa duk abin da Allah ya musu na wannan baiwa, ya halakar da abokin gabansu akan gidansu, ya tsallaka da su, ya koma da su ƙasashen iyayensu da kakanninsu, Baitul Maqdis. Annabi Musa ya ce masa yana magana da Allah, sai suka ce ba za mu yi imani ba. Ya Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Suka ga mai wannan kiri da muzu, ba kunya ba tsoron Allah. Ko kuma suka ce sai mun ga Allah, kana magana da Allah ba mu yadda ba. Ba ku yadda ba, sai mun gani. Sai Allah ya ce to ka zaɓi mutum 70 a cikin masu hankali da masu faɗa a ji da waɗanda su sun ba da labari za a yadda, ka zo da su a gana da Allah a gabansu. To su ne a shahidu na ɗin. Ko mun gane shi ne ma kunta mina shahidi, baka ɗaya daga cikin shahidan da aka je ganawa da Allah da su. Al-Imam Suhaili a cikin tafsirinsa da kuma wasu wurare da ya faɗa, ya yi wata magana mai ban sha'awa a nan, cewa me yasa a nan aka ce wa ma kunta bi janibil garbi, alhalin kuma a haƙiƙanin gaskiya in ka koma baya za ka ga abin nan ne, wato yankin Yaman ne, dama ne da ƙasar Larabawa Makka da Madina. Amma me yasa ba za a ce ma kunta bi janibil ayman ba? A ce me yasa ba a ce baka, ai baka ta daman, sai aka ce baka ta yamma? Yace saboda shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a waɗannan lafazan guda biyu an ambace shi ne zikrul maqamaini fi zikril maqamaini ma la yakhfa fi husn al-ibarati wa badi'il fasahati wal balagha. Da aka ambaci wuraren guda biyu, aka ce a janibul ayman, nan kuma aka ce janibul gharbi. Ce to a cikin wannan akwai wani abu na nuna ƙwarewa wajen zance da fasaha. Sai ce fa inna Muhammadan alaihi salam la yuqalu lahu ma kunta bil janibil ayman. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba bai yiwuwa a ce mishi baka ɓangaren dama. Ya saba da ladabi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ce mishi ba a dama kake ba, saboda dama wurin alkhairi. Nabi yana cewa yana son ya da an Aisha tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana son yayi komai nashi da dama. To da haka bai dace da makamin shi ba Allah ya ce mishi ma kunta bi janibil aymani. Da haka sai aka yi uduli daga wani aka ce ma kunta bi janibil gharbi, domin dai daman kuma ita ce yamma. Ala sa mun gani banya ne guda biyu. Akwai dama, wato dama da ƙasar Madina, yankin da ya je ɗin kenan. Sannan kuma in ka sake kallon wajen, sannan kuma yamma ne da alƙibla. To a wancan aya sai aka ce janibul aymani. Mun gane tunda nan ba korewa ba ne. Nan kuma da za a ce baka nan, sai aka ce wa ma kunta bi janibil garbi, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallama darajarsa da kimarsa ta hukunta duk abin da za a faɗa game da shi sai an zaɓa mafi kyau, mafi mutunci. Kamar yadda yake shi mafi zaɓuwa ne, zaɓaɓɓen zaɓaɓɓa cikin bayan Allah, to haka komai nashi zaɓaɓɓen zaɓaɓɓe ne. Littafinsa mafi kamala, annabtarsa mafi cika, al'ummarsa mafiya daraja. To magana da shi ma sai an zaɓi kalma mafi dacewa. Ya ce don haka ya ce fa innahu lam yazal bil janibil aymani mud kana fi dhahri Adam. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba a hannun dama tunda ya shiga, tunda yake cikin gadon bayan Annabi Adam, tunda Allah ya halicce shi a cikin jumlar halitta ta 'ya'yan Annabi Adam, bai gushe ba, a dama yake. A taƙaice abin da wannan aya take cewa, ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, a kai ba kasance ɗaya daga cikin mutanen zamanin da suke zamanin Annabi Musa ba. Kai ba kasance ɗaya daga cikin wanda suka karanta labarin Annabi Musa da Fir'auna a cikin Attaura ba. Da haka babu yadda za a yi kasan wannan labarin sai ta hanyar wahayi. Da haka wahayi ne Allah ya yi maka. Za Allah yake cewa walakinna an sha'ana quruna. Yadda abin ya faru, me yasa labarin yayi nisa har ya zama ba a san labarin ba, har da ka zo ka faɗa mutanen Makka suke cewa to ba a taɓa jin wannan labarin ba? Yahudawa waɗanda suke a Khaibara da Madina, Banu Quraiza da Banu Qainuqa da Banu Nadir, su suna sane, amma saboda taurin kai da kafirci suka ce ƙarya ne. A sai da Allah ya musu wata tuhuma ta ƙarshe da suke cewa ma anzalallahu ala basharin min shay, ai ƙarya ne ma gaba ɗaya, ba ma kai ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ai da ɗai Allah bai taɓa aiko wani annabi ba. Shine Allah ya ce kul man anzala kitaba alladhi ja'a bi Musa, kace musu waye ya zo da littafin da Annabi Musa ya zo da shi, hudan wa nuran taj'alunahu qaratisa tubdunaha wa tukhfuna kathira wa ullimtum ma lam ta'lamu antum wala aba'ukum qulillah summa dharhum fi khawdihim yal'abun. Kace musu waye ya saukar da littafin da Allah ya ba Musa wanda yake da shiriya da haske, wanda kuka koye abin da kuka ga dama sai ku fito da wanda kuka ga dama a cikin shi, kuma Allah ya sanar shi ku abin da ba ku sani ba. Ba za su iya ba da wannan amsa. Sai Allah ya ce ka ce musu Allah ne ya saukar da littafin. To Allah ne saukar da Attaura, shi ya saukar da wannan Alƙur'ani da kuke ƙaryatawa bayan kun san gaskiya ne. So da suka ƙaryata ga baki ɗaya, da Yahudawa da Qurayshawa suka ƙaryata, shine sai Allah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ai ka ce musu, inda suna cewa inna ma allamahu bashar, inna ma yu'allimuhu bashar, wani mutum ne ke gaya musu, in huwa illa sihrun yu'sar, ai bokanci ne, ai kaza, ai kaza. To sai ya ce ka ce musu, ka musu wannan tambayar, ai sun san baka taɓa zuwa garin Madiyana ba, baka taɓa zuwa Misra ba, baka rayu a zamanin da Annabi Musa ya rayu ba, kuma baka karanta littafin Yahudawa ba, to wa ya gaya maka? Allah ne ya gaya maka. Shine walakin na an sha'ana quruna. Dalilin da yasa in suka ƙaryata har ba mai iya kafa musu hujja sai Allah, saboda zamani yayi tsawo ba a san labarin ba. Shine an sha'ana qurunan, mun halicci zamanna mabambanta, fatatawala alaihimul umr, har zamani yayi nisa da yawa. Idan mutum zai ba da labarin abin da ya faru jiya ko bara ko shekaran jiya, yana da sauƙi a gane gaskiya yake ko ƙarya, domin wanda suka san abin suna raye, wanda suka gani suna raye. Amma in kana faɗin labarin shekara 500, shekara 1000, sai dai wanda ya ga dama ya gaskata, wanda bai ga dama ya ce ƙarya ne. Amma babu wanda zai iya tabbatarwa sai in akwai wahayi ko akwai wani ilimi na kimiyya. Ina fata mun gane. To shine Allah ya ce walakin an sha'ana qurunan, mun halicci wasu zamanna ne bayan Annabi Musa. Tsakanin Annabi Musa da zamanin ka ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai zamani mai tsayi. Fatatawala alaihim al'umr, zamani ya musu tsayi, wandarafa ilmu, ilimi ya bace, wa khafiya atharun nubuwa, labarin annabta ma ya buya. Aka wayi gari mutane ba su san menene abin da ya faru a baya ba. Shi yasa suka samu damar ƙaryatawa. Har ba wanda zai fito ya ce musu a'a, mu ma fa mun sani. Mutum ya ƙaryata abu ba wanda ya san shi, to ya za a gane? Allah ya cewa da Allah ya walakin na, sai aka ce to wannan istisna'in, walakin na istisna'in nan daga me aka cire shi?
Daga walaqad atayna Musa alkitaba min ba'di ma ahlakna al-quruna al-ula. Mun baiwa Annabi Musa littafi bayan mun halakar da zamanna. To me yasa littafin ba a san shi ba, ba a ji labarin sa ba? Shine walakin na ansha'ana qurunan min ba'd. Mun halicci wasu zamanna a baya. Al'umur da aka ce a nan, al'umur ma'anarsa kamar da Allah yake cewa a wani waje, a laqad labithtu fikum umran min qabli, hakika na zauna a cikin ku tsawon rayuwa. Umur shine rayuwa ta yi tsawo, kamar da Allah ya faɗa a cikin suratul Yusuf, wato qalat alaihimul muhla, an daɗe zamani yayi nisa, wa tamadal amadu, zamani ya canza, fa taghayyarat shara'i, sai shari'o'i suka canza, al'amura suka canza. Kamar da Allah yake faɗa a cikin suratul Hadid, fa qala alaihimul amadu faqasat qulubuhum. Idan zamani yayi nisa sai zukatan mutane su kekashe, musamman ba karatu ake ci gaba da musu. Allah ya ce ma kunta thawiyan fi ahli Madyan. Har ila yau bayan ma kunta bijanibil gharbi na ɗaya kenan, na biyu wa ma kunta thawiyan fi ahli Madyana, ba kasance mazaunin gari tsakankanin mutanen Madiyana ba. Thawa bi ma'ana nazala, ka sauka a gari, sauka wanda za ka yi tare da istikrari, wato baƙo wanda ya zo gari ba da niyyar kwana ɗaya, biyu, uku zai bar garin ba, shine za a ce ya samu mathwa, ya samu mazauni. Kamar wanda ya zo da niyyar cirani, ya zo ne shi ba ɗan gari ba ne, amma kuma bai da nufin komawa nan kusa, ko wanda wani aikin gwamnati ko wata harkar kasuwanci sa ya dawo wani gari, kaga ba garin su ba ne. To wannan inda zai zo zai kwana sunan shi mathwa. So da kaga irin abin da ya faru da Annabi Musa din kenan a Madiyana, ba garin su ba ne, ya zo da niyyar zama amma ba na dindindin ba. To sunan irin wannan zaman shine thawiyan, daga mathwa. Akwai bambanci tsakanin almathwa da alma'wa. Malamai sun yi magana akan waɗannan kalmomi guda biyu, maganganu masu tsayi, musamman game da amfani da su a Alƙur'ani. Babu laifi mu ambaci wasu abubuwa da malamai suka ambata a nan. Shi alma'wa, in aka ce alma'wa, ma'anan shi gida na ƙarshe wanda daga shi babu wani gida. Da aka ga ana amfani da shi a wajen labarin lahira. Fa amma man khafa maqama rabbi wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Wanda ya tsoraci matsayin Allah ubangijinsa, ya hana ran shi saban Allah, to wannan gidan shi shine aljanna. Allah ka samu a ciki. Allah ya ce wa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fa innal jahima hiya al ma'wa. Wanda kuma yayi girman kai, yayi rowa, ya ƙi bin Allah, ya wadatu da abin da ke hannunsa, ya ƙaryata aljanna, Allah ya ce fa innal jahima hiya al ma'wa. Wannan jahannama ita ce makoma. Kaga al ma'awa makoma ta ƙarshe inda mutum yake komawa, wanda daga nan babu inda zai koma. Haka faɗin Allah, amman lazina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malu. Waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, Allah ya ce suna da aljanna makoma wanda ita ce masaukin su sakamakon aikin alkhairi da suke aikatawa. Shi ko almathwa shine wani wurin zama wanda ke da wata ma'ana ɗayan uku, mu kiyaye. Ko dai motsinka, kai kawonka a wurin takaitacce ne, baka da damar sakewa kamar wanda yake cikin ma'awa yake sakewa, ko kuma zamanka a wurin takaitacce ne, za ka bar wajen wata rana, ko kuma shi kanshi wurin ƙuntatacce ne. Wannan shine almathwa. Ina za mu gane misalan waɗannan? Kamar faɗin Allah, wa qala alladhi ishtarahu min Misra limra'atihi akrimi, sai Allah ya ce mathwahu, ki girmama mazauninsa. Ko dai saboda bawa ne ko yaron gida, ba za a bashi flat nashi guda ɗaya ba, ɗaki ɗaya za a bashi, ko kuma saboda zaman da zai yi a wajen yana da iyakar lokaci, dole wata zai ba wajen, da haka aka ce mathwa. Ko mun gane haka? Shi kuma ya ce innahu rabbi ahsana mathwaya, Ya tashi ba da amsa, innahu rabbi ahsana maswaya. Wasu ka ce ba haka ba ne. Mathwa shine wuri wanda mutum ya kai gare shi cikin wahala ko kuma zai dawwama cikin wahala. Kaga Annabi Yusufa bai kawo wannan gidan ba sai da ya sha wahala, aka yi niyyar kashe shi. Annabi Yusufa bai iso Madiyana ba, shi ma sai da ya kusa mutuwa, da ƙyar tsira. Da haka aka ce mathwaya. Da haka za ga idan ka kalli Alƙur'ani a labarin wuta, inda za a faɗi wuta a matsayin gida, sai a kira ta da suna mathwa, saboda abin da ke cikinta na kunci da bala'i da ƙwarzaba da azaba. Allah ka tsare mu. Duk in ka waiwaya cikin Alƙur'ani za ka yi amfani da kalmar mathwa, sai a danganta ta da wuta. Kamar ina da Allah ya ce fadkhulu abwaaba jahannama khalidina fiha falabi'sa mathwal mutakabbirin. Allah ya ce ku shiga ƙofofin jahannama kuna masu wanzuwa a ciki. Sai Allah ya ce tir da makomar masu girman kai. Allah ya sake cewa wa man azlamu mimman iftara ala Allahi al-kadhiba aw kadhaba bil haqqi lamma jaa. Wa ya fi girman zunubi yadda wanda ya karyata Allah ko ya karyata gaskiya ta zo mishi? Sai Allah ya ce alaysa fi jahannama mathwal kafirina. Ashe a cikin jahannama ba akwai gidaddajin kafirai ba? Kaji ta biyu kenan misali ko? Haka Allah ya ce ya akuluna kama ta'kulul an'amu wan naru mathwan lahum. Kafirai suna cin abinci irin cin abincin dabbobi. Sai Allah ya ce wuta ita ce makomarsu. Haka Allah ya ce fa in yasbiru fan naru mathwan lahum wa in yasta'tibu fama hum min al-mu'tabin. Fa in yasbiru fan naru mathwan lahum, shi ma mathwa. Sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba bima ashraku. Sanulqi fi qulubil ladina kafaru, haka ne, ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana. Sai Allah ya ce wa ma'awahum jahannama. Allah ya ce wa bi'sa mathwal zalimin. To kalli wannan aya, shi sa na akhara mai tana ta ba mu misalin duka. Allah ya ce sanulqi fi qulubil ladina kafaru ru'ba, da sannu za mu jefa tsoro a cikin zukatan kafirai bima ashraku billahi, saboda shirka da suke yi da Allah, ma lam yunzil bihi sultana, abin da Allah bai saukar da hujja akan shirka ba. Sai Allah ya ce wa ma'awahum jahannam, amma makomarsu ta ƙarshe ita ce jahannam. Nan magana akan gida na ƙarshe kamar yadda yake a can baya. Sannan sai Allah ya ce wa bi'sa mathwal mutakabbir. Allah wadarai da gida mai kunci jahannama, gidan kafirai azzalimi. Allah ka tsare mu. Kaga an kira aka ce ma'awahum jahannam, gidansu na ƙarshe. Wa bi'sa mathwal zalimin, tir da wannan gida mai kunci. Kaga amma da duka kalmomin guda biyu don su nuna abin da muke magana akai. Saboda haka abin da za mu kalla a nan shi ita jahannama ko wuta ita ce ake amfani da ta don bayani akan watan a gida mai kunci, sai a ce mathwa. Wasu malamai suka ce a ma'awa yana nufin gidan da akwai wurin kwana a ciki, akwai wurin kwanciya, shine ma'awa. Amma idan babu wurin kwanciya lafiyayye amma za ka iya rayuwa a ciki, to shine mathwa. Za ka ga 'yan wuta ba su da abin nan sururin marfu'a irin na 'yan aljanna. Saboda haka ake cewa mathwa mathwa. A taƙaice al-mathwa shine wurin zama wanda mutum ya kai gare shi bayan wahala, bayan ya sha azabar duniya. Shi kuma al-ma'wa shine gida wanda ka nuface shi kuma kai aiki don samunsa. Da haka za ga ake maganar aljanna sai a ce ma'awa, saboda 'yan aljanna sun neme ta da aikinsu. Da haka kaji Allah ya ce in Awal fityatu ila al-kafi, waɗannan samari sun nufaci wannan wurin, ba sun gamu da wannan kogon ne coincidence ba. Haka faɗin ɗan gidan Annabi Nuhu, sa'awi ila jabalin ya'simuni min al-ma, ya nufaci wannan tarin kumfar da ya gani yana tsammanin wato dutse ne. Wannan yana daga cikin abin da malamai suka ambata a taƙaice ƙwarai game da mas'ala ta bambanci tsakanin ma'wa da mathwa. Allah ya ce tatlu alaihim ayatina, Ballantana a ce kana karanta musu ayoyi. Wa ma kunta thawiyan fi ahli Madyana tatlu alaihim ayatina. Ai ba ka zama ka zauna a cikin su ballantana ka samu halin yin annabta da yi musu wa'azi, ko kuma ka zama kai ne kamar Annabi Shu'aibu ko Annabi Musa a cikin su, ba ka karanta musu komai. Sannan Allah ya ce walakin na kunna mursilina, sai dai Musa Allah mun kasance mu ne waɗanda muka yi maka wahayi, ka je ka ɗauki wannan zancen ka je ka sanar da mutanen. Kamar da Ibn Kasir yake cewa walakin nahnu man auha ilayka dhalika wa arsalnaka lin-nasi rasula. Mu inda Allah mu muka yi maka wahayin labarin nan na Annabi Musa, kuma mu ne muka ce ka tafi gun mutanen Makka da sauran da suke kewaye da su ka isar da su. Al-Imam Sa'idi ko yake cewa lakin hadha al-khabara alladhi ji'ta bihi atharun min athari risalatika. Wato wannan labarin da ka zo da shi wani labari ne daga cikin burbushin annabtarka wanda arsalna ilaika muka aiko maka da shi, wa wahayun la sabila laka ila ilmihi biduni irsalina, kuma wahayi ne da bai da ka sani in ba dan Allah ya ba da labari ba. Sannan Allah ya sake cewa wa ma kunta bi janibi turi. Kaji abu na uku can an ce wa ma kunta bi janibil gharbi, wa ma kunta thawiyan fi ahli Madyana, wa ma kunta bi janibi turi. Aka sake ambatan janibin turi. Sai malamai suka ce to wannan ba maimaici ne ga magarba. Me yasa aka maimaita bayan an ce wa ma kunta bi janibil gharbi, aka ƙara cewa kuma wa ma kunta bi janibil turi idh nadaina? Da haka sai malamai suka yi maganganu akalla guda uku game da fassara waɗannan wurare. Magana ta farko ita ce ma'anar wajen wa ma kunta bi janibil jabal, baka kan bakin dutsen, izna daina, yayin da muka shelanta. Sai suka ce masu wani magana suka ce waccan janibil garbi sanda Annabi Musa ya ce na ga haske bari in je in samu wuta gare ku, a hanyar dawo shi kenan ko walamma qada Musa al-ajala wa sara bi ahli. To wannan shine wa kunta bi janibil garbi. Wannan kuma bayan da aka tseratar da Annabi Musa da jama'arsa ya dawo zai je ya ƙara ganawa da Allah. To a lokacin ne da ya je ganawa da Allah sai Ibnu Jarir ya rawaito athar da yawa waɗanda a cikin su suka ce abin da Allah ya ce mishi Annabi Musa, Allah ya nuna mishi ni'imomi da yawa. Kamar da Allah yake cewa ya mishi ni'ima. To daga cikin ni'imar da ya gani sai ga taron wata al'umma mai haske, al'umman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce. Sai ce waɗannan ba, sai aka ce waɗannan ba mutanen ka ba ne. Yace to ina so a riskar da ni su. Sai aka ce ba zamanin ku ɗaya ba. Sai ce to ya Allah ka faɗa mana alamomin su. Sai Allah ya ce masa to shine izna daina din, yayin da muka shelanta cewa a gaya wa Annabi Musa waɗannan su ne mutanen da Allah yake cewa wa sa'aktubuha lil ladina yattaquna wa yutuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun. Na tsaura wa kaina zan musu gafara su waɗannan mutanen da suke tsayuwa akan addinin Allah, suke ba da zakka, suke imani da Allah. Su ne waɗanda za su bi annabin nan da zai zo a bayanka wanda baya rubutu baya karatu. Sai Allah ya gaya wa Annabi Musa wannan. To shine izna daina wa ma kunta bi janibi turi izna daina. Kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama baka wurin sanda Annabi Musa ya tambaye mu game da al'ummarka, muka ce a kirawo su a mai samfur ɗinsu. Da ya ga samfur ɗin al'ummarka sai muka ce mishi to ga irin siffar da muka ba su. Allah ya musu alƙawarin zai musu rahama, zai musu gafara. Su ne al'ummar da za su bi annabin nan wanda yake ummi. Sai Ibnu Jaririn ya kawo athar mabambanta daga tabi'ai, malamai cikin tabi'ai da suke bayyana haka, da wani athari ma daga Abu Huraira wanda shi ma ya kawo haka marfu'an zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, da isnadin bai inganta ba. Sannan baya ga Ibnu Jaririn, al-Imamu An-Nasa'i a cikin littafin sa Sunan Kubra ya ruwaito haka nan, Al-Hakim a cikin Mustadrak haka nan, Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa, duka sun ruwaito wani wajahin cewa Allah ya gaya wa Annabi Musa ne cewa za a yi wata al'umma a bayanka waɗanda na riga na amsa musu bukatunsu kafin su tambaye ni, na riga na gafarta musu kafin su nemi gafarata, na riga na ba su abin da suke so kafin su ce in ba su. Shine izna daina.
Fasara ta biyu, kamar yadda har ila Bayhaqi ya rawaito a cikin Dalailin Nubuwa daga Muqatil ibn Hayyan, cewa ma'anar ma kunta bi janibil turi iznada rabbuka ummataka, ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ka wajen a janibin turil ayman, a janibin turi sanda Allah ya kirayi al'ummar ka gaba ɗayansu, wa hum fi aslabi aba'ihim, duk muna jikin iyaye da kakanninmu, sai Allah ya kirayi mu gaba ɗaya, yi mana wahayin cewa an yu'minu bika idza bu'ithta, idan an aiko ka ya kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na ga wa lokaci su imani da kai, dan ina so ka samu mabiya mafiya yawa ga fiye da kowace al'umma. Wannan ita ce fasara ta biyu da malamai suka kawo. Fasara ta uku ita ce wanda Imam Al-Qurtubi ya ambata, wanda ma'ananta kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama baka nan sanda Allah ya magana da Annabi Musa, baka nan sanda Allah ya kirayi Musa ya ce ka zo da mutane 70 su zo su gana da ni. Wannan fasarar ta fi dacewa da siyakin ayar, domin ayar tana mana bayani ne akan labarin Annabi Musa. Amma da wancan ma tafsirai ne da aka samo su daga magabata cikin sahabbai da tabi'ai, wallahu ta'ala. Shi kuwa Al-Fakhrur Razi da yazo yana magana akan wannan, sai yake cewa ka sani ya kai mai karatu, Allah ya ambaci waɗannan halayen guda uku na Annabi Musa ne don nuni zuwa ga wato wannan abin da muka ambata na cewa annabta Annabi Musa da annabta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai kamantakekeniya. Farko an ambaci cewa ma kunta bi janibi gharbi in kadina ila Musa al-amr, wannan shine sanda aka bashi at-taura. Aka sake cewa ma kunta thawiyan fi ahli Madyan tatlu alaihim ayatina, wannan shine sanda Allah ya kiraye shi zuwa abin da ake ce ma lailatul munajat. Sannan ma kunta bi janibi turi, shi kuma shine yawmul miqat, wancan alƙawari da aka yi shi. Yace to duk waɗannan halayen guda uku su ne al-ahwalul azima allati ittafaqat li Musa alayhi salam, halaye guda uku da suka faru da Annabi Musa alayhi salam. Wato kamar a kaikaice Allah yana cewa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, kai ma zan maka baiwa da wasu halaye guda uku kwatankwacin na Annabi Musa. Sai malamai suka ce to waɗanne ne waɗannan halayen guda uku mafiya girma da aka bai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda sai kamar Annabi Musa nan? Na ɗayan su shine Isra'i da Mi'raj, a bisa magana mafi inganci. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya aiko mala'ika Jibril ya zo gare shi ya ce Allah ya baka appointment, ya ce in tafi da kai yau zai gana da kai. Ya ce da ka shirya zan je in dawo tafi da kai. Sayyidina Jibril alaihi salam ya je ya zo da buraka, wata dabba mai saurin tsiya wanda annabi yake cewa duk inda ta hanga da take caka kafata. Ya zo ya hau bayan wannan buraka, aka yi doguwar tafiya da shi cikin dare zuwa Baitul Maqdis. Daga Baitul Maqdis kuma mala'ika Jibril ya ce an ce ni kuma ka hau bayana. Annabi ya hau bayan mala'ikan, mala'ikan ya tashi da shi, suna tafiya sama bayan sama, inda suka je a ce wane ne? Ya ce Jibrilu. Kai da wa? Ya ce ni da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. An ce ya zo ne? Ce eh, an ce ya zo. Aka buɗe mai, ya gani, yayi gane gane iri iri. Ma kadhabal fu'adu mara afatumarunahu ala ma yara. Dai labarin yana da kowa ya san shi. Aka je da shi, aka wuce ma duk inda wani bawa ke iya zuwa. Mala'ika ya ce to ni an ce in kwana daga nan, kai ka karasa. Ya je gana da Allah, auha ila abdihi ma auha. Allah ya mishi wahayin abin da ya ga dama ya mai wahayi. Sannan aka dawo da shi ya wayi gari a garin su Makka, kamar bai je ko ina ba. Dole yana daga cikin ɗaya daga cikin abubuwan guda uku. Na biyu shine hijira. Kamar yadda shi Annabi Musa alaihi salam shi ma ya hijira daga Misra ya tafi Madiyana, ya je yayin shekaru. Kuma kaga shekarun da ya yi shi ma 10 ne. Shekaru 10 ya yi a mahajar ɗin shi ya dawo. Shi kuma za Allah sai shi ma ya shekara 10 a mahajar ɗin shi ya koma ga Allah. To hijiran nan ya taɓa Annabi Musa dama ya sake shiri ya dawo ya karɓi annabta ya zo ya yi muƙabala ne da Fir'auna.
Ɓoye suke yi. Nan ko a Madina suke da gari, suke da ƙasa, suke zartarwa, suke yankawa, suke shanyawa. Allah ya mishi wannan falalatin. Falala ta uku ita ce Fatuhu Makka, wanda za a ambace ta a ƙarshen wannan sura, za a ambace ta. Inna allazi farada alayka alqur'ana laradduka ila ma'ad. Allah ya bashi falalan Fathu Makka domin shine gari mafi soyuwa a zuciyarsa, kuma shine asalin garin da aka aiko shi, tun garin Ummul Qura wa man hawlaha, shine garin yan uwansa da aka ce wa anzir ashiratakal aqrabina. Saboda yana ƙaunar garin, yana so ya dawo garin, sai Allah ya bashi dama ya buɗe garin ya koma garin musulunci. Sai malamai suka ce to waɗannan su ne abubuwa guda uku da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam manyan falala da suka yi kama da waɗancan manyan falala da Allah ya wa Annabi Musa. Wallahu a'lam. Wannan duka wasu ƙwaƙwalwa ne irin na malamai. Shine ma'anar abin da suke cewa da Allah yake cewa tadabburin alqur'ani ne, kaka dinga karantawa kawai kana wucewa kana wucewa, kai ya zama manufarka kawai kai dai ka kai ƙarshen sura. La yakun hamma ahadikum akhir sura, kamar yadda Ibn Abbas yake faɗa, Allah ya kara masa yarda shi da mahaifinsa. Wannan kenan. Za ka suka fassara suka ce abin da nan wajen yake nufi kenan. Isa Allah ya ce walakin rahmatan min rabbika. Allah ya baka waɗannan labaran ko ya maka wannan kwatancin a keɓance ne dan rahama da yake nufin ka da ita, kai da al'ummarka waɗanda aka aiko ka zuwa gare su, da al'ummarka da za su biyo baya. Dukkaninmu gaba ɗaya al'umma wannan duniya muna cin alfarmar rahamar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ita, da musulman da kafiran da ahlus sunnan da yan bid'an mu da wanda suka yi da 100% da wanda suka karyata, kowa sai ya ci wannan alfarma. Kowa, ko yana so ko baya so, sai ya ci alfarmar wato annabtan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin har a ranar alkiyama hatta kafirai sai ceton manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya musu amfani. Alal aqalli zai ba da dama a hisabi, kowa ya san inda ya nufa. Sannan ko akwai kafirin da annabi ma zai sa a rage mai azaba, kamar kakan shi ko babban shi Abu Talib. Allah ya kara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daraja. Da haka rahama ce ga gare mu ga baki ɗaya wannan annabta ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wato abin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na alqur'ani da manzancin da aka bashi, Allah ya ce walakin rahmatan min rabbika, ay ja'alna nubuwataka rahmatan min rabbika. Mun sanya annabtaka ta zama rahama ce daga Ubangijinka. Wannan rahmatan an mushi nasaba ko dai ya zama saboda maf'ul ne li ajlihi ko saboda masdari ne. Annahas yake cewa ai yadda abun yake, anta lam tashhad qasasal anbiya, baka taba shi da labarin annabawa ba, ka gani ba, wala tuliyat alayka, ko ba taba koya maka karatun su ba, walakin ba'athnaka wa auhayna ilayka. Musa Allah mu muka aiko ka, muka yi maka wahayin wannan labarai dan rahama gare ka da sauran bayi. Sai Allah ya ce litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika, domin kai ja kunne, kai gargaɗi ga wasu mutane waɗanda wani mai gargaɗi bai taɓa zuwa gare su ba kafin kai. Suwa kenan? Su ne Qurayshawa da sauran Larabawan da ke kewaye da su. Ku kiyaye, na ce Qurayshawa da sauran Larabawa da ke kewaye da su, saboda kamar da Allah yake cewa a nan wajen aka yi fara wajen cewa da tunzira qauman ma undira aba'uhum fahum ghafilun. Ka ainihin yi wa wasu mutane wa'azi waɗanda ba a yi wa iyayensu wa'azi ba, sai zai kasance cikin gafala. To wannan ma da ta zo a nan, ma undira aba'u, malamai sun saɓani game da ma'anarta. Ibn Jarir ya kawo a cikin tafsirinsa cewa wasu malamai da ya kira da suna ba'abu nahawiyil Basra, wasu malaman nahawun ƙasar Basra, ya ce wasu suna ganin cewa wannan ma ɗin nan ma ce ta nafiyu, da aka ma'anarta itin ma ce abin wato masdariya ko mausuliya, litunzira qauma nilladhi unzira aba'u, dan kai wasu mutane wa'azi irin wa'azin da aka yi ma iyayensu. A sauran fasarar gari biya ce ko ba a saba jinta ba. Dan kai wasu mutane wa'azi Irin wa'azin da aka yi ma iyayensu. Wato wannan fasarar ta rubuta gaba ɗaya magana da ake cewa ba taɓa yin annabi a cikin Larabawa, wanda kuma a tarihance haka ne, an yi annabawa a cikin Larabawa, sai dai a cikin Ƙuraishawa ne ba a yi ba. Annabi Hudu inda ya wa'azi ƙasar Larabawa ne, Annabi Salihu inda ya wa'azi ƙasar Larabawa ne, haka nan Annabi Shu'aibu inda ya wa'azi ƙasar Larabawa ne, haka nan Annabi Isma'il inda ya wa'azi ƙasar Larabawa ne. Amma su Quraishu Adnaniyun to su ne ba a taɓa aiko musu manzo ba. Da haka in aka ɗauki wannan fasarar, sai zama ana nufin aba'uhum, iyayensu na can can baya, litundira qauman, dan kai ma wasu na mutanen wa'azi irin wa'azin da aka yi wa iyayensu na can can baya. Idan kuma aka ɗauka fassara mafi bayyana ko mafi ƙarfi cewa ma'anan nafiya ce, wato tana korewa ne, ma'anarsa litundira qauman lam yunzar aba'u, dan kai wa'azi wa wasu mutane wanda ba a taɓa yi ma iyayensu wa'azi ba, sai zama iyayensu a nan iyayensu na nan kurkusa, waɗanda suka rayu zamani ne da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Qurayshawa kenan, kamar yadda ya zo a cikin ayoyi da dama Allah yana ambatan haka: wa ma atainahum min kutubin yadrusunaha wa ma arsalna ilaihim min qablika min nadhir. Ba mu ba su littafin da suke karantawa ba, kuma kafin kai ba mu taɓa aiko musu da mai wa'azi ba. Litunzira qauman ma atahum min nadhirin min qablika la'allahum yahtadun, cikin Saba'i ko, dan kai ma wasu mutane wa'azi waɗanda ba a taɓa musu wa'azi irin naka ba, hala su samu su shirya. Wannan shi yake nuna wato a kamar da za mu zo mu ji a gaba, ba kamar yadda mutane suke ɗauka galibi a ce ai Larabawa ahlul fatara ne, ba a taɓa musu annabawa ba. Wannan zance ne shahararre, zance ne gama gari, amma ba zance ne mai dukka in ana magana ta ilimi ba. Ba zance ne wanda yake zai iya zama da kafar shi a ture shi ya kasa faɗuwa ba. Ana magana ilimi, ana magana ilimi da wuri za a ture shi, saboda tarihi yana tabbatar da ba haka ba ne, kuma ayoyin da ake kafa hujja da su suma ba haka suke nufi ba. Ina fata muna gane wannan. Za mu zo mu ji wannan a gaba insha Allah. Annazara da aka ce litunzira qauman, jan kunne, gargaɗi, ma'anan shi shine wa'azi tare da tsoratarwa. Tsoratarwa akan cewa in mutane ba su ji wa'azin nan ba, Allah zai musu kaza, Allah zai ƙi su, Allah zai iya halakar da su, Allah zai iya musu azaba, Allah zai iya jarabtar su, Allah zai fushi da su. Wannan irin wa'azi irin wanda mutane ba sa so ne, a ce kai kullum wa'azinka na wuta ne, to shine annazara. Wa'azi irin wanda mutane suke so shine albishara, wato za a yi ta labarin aljanna da lagwadanta da gafara da komai ya ji lahiya lau. Mutane sa sauran wa'azin ko shi kuma shine albishara. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana haɗawa ne, inni ana nadhirul bashir. Hatta wajen haɗawa akwai inda zaka ji an gabatar da nazara, wani kuma a gabatar da bishara. To ya danganta ne, ba shine mahallin tattaunawa nan ba, kar mu fita. Amma a nan da aka ce annazara, zaka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Allah ya umarce shi da yin wannan abu, kamar da Ragib Asfahani yake cewa annazara hiya ikhbarun fi takhwifun, shine akwai tsoratarwa. Allah ya umarce shi kamar da muka ambata a nan farko cewa wa anzir ashiratakal aqrabin, ka ja kunne, ka yi gargaɗi, ka yi horo ga makusantanka na kurkusa, su ne Qurayshawa, su ne Banu Kinana, su ne mutanen ƙasar Makka. Haka nan Allah ya ce wa kadhalika auhayna ilayka qur'anan arabiyyan, sai Allah ya ce mene? Tundira ummal qura wa man hawlaha wa tundira yawmal jam'i la rayba fihi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, cikin suratul Shura. Allah ya ce haka muka maka wahayin wannan Qur'ani litundira ummal qura wa man hawlaha, ka faɗa wa'azinka. Uwa alƙari ita ce Makka da duk garin da ke kewaye ta har zuwa ƙarshen duniya. Allah ya sake cewa waje wa anzir bihi alladhina yakhafuna an yuhsharu ila rabbihim, cikin An'am. Allah ya ce ka ja kunnen waɗanda suke suna jin tsoron a tashe su ranar alkiyama gaban Allah ubangijinsu. Haka Allah ya sake cewa cikin An'am ila wa auha wa uhiya ilayya hadha alquran, an mun wahayin wannan Qur'ani li Wa man balag, da duk wanda labarin Qur'ani ya kai shi, ya kai mishi har tashin alkiyama. Haka na akwai hadisi wanda yana cikin Bukhari, hadisin farkon wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan da ya je aka yi mishi wahayin farko, aka yi mai na biyu, aka ce mishi wa anzir ashirataka, sai ya zo ya kan wannan dutse na Safa, yayye kuwa ya ce ya bani Abdul Muttalib, ya bani Adi, ya bani Abd Shams, duk ya kiraye su gaba ɗaya, ƙabilun Qurayshawa suka taru gaba ɗaya a gaban shi. Ya ce wanda kowa da gidan ya sani, ya san gidanmu, ya san iyayena. Hal ahimtum minni al-kadhib? Za ku iya tuna taɓa yin ƙarya? Suka ce ba ka yin ƙarya. Kun taɓa tuna cewa na ci amana wani? Ba ka cin amana. Kun taɓa tuna cewa na yi yaudara? Suka ce ba ka yaudara. Ya ce inda zan ce muku ga wata runduna nan za ta kawo muku farmaki, a kuntum musaddiqiya, za ku gasgata ni? Suka ce ƙwarai kuwa dan gidan Abdullahi, za mu gasgata ka. Ya ce to inda zan ce muku Allah da ke sama shi ya turo ni, ya ce in zo in ja kunnen ku, wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum, in zo in ja kunnen ku dan kar ku mutu kafirai ku tafi wuta, a kuntum musaddiqiya, za ku gasgata ni? Sai kowa ya shiru. Sai na baka ne kawai da lokacin kowa ya shiru. Wasu ba su iya cewa ƙarya ba ne, kuma amma abin ya musu nauyi. Wasu kuma ba su taɓa ji ba, wasu kuma akwai wani shock, labarin ya dake su, ba su taɓa jin irin wannan labarin ba. Sai aka samu wannan mai tabbat ya da abi lahabin wata, shine ya tsaurin ido, ya yi tsaki, ya yi tsawa, ali hadha jama'atana ya Muhammad, kai yanzu saboda baka da kirki akan wannan ne ka kira mu? Shi ne Allah ya mishi wannan sakamakon, tabbat ya da abi lahabin wata, Allah ya tsine mishi nan take. Almuhim, annabi ce musu yayi li unzirakum, dan in ja kunnan ku. Saboda haka yana daga cikin abin da mu cire in zo ƙarshen wannan ayoyi na fa'idoji shine akwai fara wa'azi da jan kunnen mutane a inda akwai barna. Ko mun gani, a inda dama akwai barna, akwai kafirci, akwai fasikanci, akwai zalunci, don ka ka fara wa'azi sai ka fara da kira zuwa ga jan kunne na munin wannan ayyukan, kar ka fara labarin aljanna a wannan. Idan kuma inda an riga an gyari ne, ana ta bin Allah, sai ka fara da labarin aljanna. Haka za Qur'ani yake. Sai mu'minai da aka zo Madina sai aka yi ta musu labarin aljanna, kad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, kaza kaza kaza, ana ta ba su labarin lagwadan saboda su ƙara ɗaukar azama. Idan kuwa mutane sun zama ruwa biyu, sun ma'amalu sun makafaru, sun ma'amalu sun mazdadu kufra, ana yi zalimun li nafsihi da sauransu, ko shine sai a dinga cakudawa, yau a hura gobe a ciza, yau a ciza gobe a hura. To da aka ba daidai ba ne mai wa'azi ya zama shi kullum wa'azin shi mai ɗaci ne, ko kuma kullum wa'azin shi lagwada ne kawai. Dole sai ya dinga sirkawa. Da haka Qur'ani yake. Ina fata mun gane wannan. Da haka wannan shine a abin nan game da ma'anan nazara. To lokaci ya kure ko? Ha? Ba ku saura.
Saura minti 2.
To. A bari mu tsallaka zuwa kan wannan gabar da ya ce ma atakum min nadhirin. Qurayshawa, Allah madaukakin sarki, su ne asalin primary target da aka aiko wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma kuma da dukkanin sauran al'umma, al'umma a zamanance da al'umma a wuri, a zamanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rayu da kuma zamanin da su biyo baya, to dukansu al'ummar sani da yake kiransu shine da undira bihi wa man balag. In wa'azi ga ku da kuke nan yanzu da wanda za su zo a baya a bayana. Bisa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa babu wanda zai ji labari na, ba Yahude ko ba Nasare ko ba Majuse, ya ƙi yin imani da ni face sai Allah ya azabtar da shi. Duk wanda ya ji labarin musulunci wajibi ne ya bi. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata riwaya yake cewa law kana Musa hayyan ma wasi'ahu illa tibai. Shi kanshi Annabi Musa da yana raye, to da babu abin da zai iya sai dai ya ba a Taura, ya ba Alqur'ani. Kaga ba tare da cewa kamar yadda muka sha ambata, littafan guda biyu sun yi kama da juna. Shi sa ma aljanu Da suka ji Qur'ani suka ce mene? Suka ce inna sami'na Qur'anan a cikin Ahqafi suka ce a wa sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaru qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qawmihim mundirin qalu ya qawmana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Da suka koma suka ce mun ji wani littafi da aka sauka bayan Annabi Musa, bayan cewa tsakanin Annabi Musa da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam akwai annabawa da yawa. Akwai Annabi Isa, akwai Annabi Sulaimana, akwai dan shi, akwai baban shi Annabi Dawuda, akwai wasu annabawa waɗanda akwai Annabi Yushau. Duk waɗannan suna tsakankani, amma sai suka ɗauko wancan saboda babban annabin. Haka Warqatu ɗan Nawfal me ya ce? Laqad ja'aka namusu alladhi kana ya'ti Musa. Yace Annabi sallallahu alaihi wasallam babban mala'ikan nan da ke zuwa ga Annabi Musa shi ya zo gare ku. Duk wannan suna ƙara nuna mana kamantakeke ne yadda Allah yake mana bayani a nan tsakanin annabtan Musa alaihi salam da annabta Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wasallam. To bai da za mu yi, za mu dakata a nan saboda ƙurewar lokaci, sai Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu tashi daga kan wannan gaba ta wa ma atahum min nadhirin min qablika. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأبصارنا وأسماعنا ما أبقيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثارنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم.
مبارك فخرا حصول الختام، بعيد اجتهاد لدار السلام. مبارك حتما وصغناها شعارا، مبارك سعدا بكل ابتسام. مبارك فخرا